Za ku je da ina kai yan samari? A lafiya kalau wallahi. Je ne naga duk kun fito da jakankuna kamar za ku yi ta kaba.
Wallahi za.
Gidan gala kuma?
Yi wallahi baba.
Gidan gala ina?
Wallahi Jigawa.
Jigawa za mu je.
Jigawa ina?
Jigawa Dutse.
Jigawa Dutse, gidan gala. Jigawa da aka santa garin malamai, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jigawa ce fa garin sarakuna masu albarka, garin shugabanni masu albarka. A Jigawa fa aka yi Badar Talamis, aka yi Sule Lamido aka yi manya-manyan shugabanni wa'inda suka san mutuncinsu, suka san na jihar su. A Jigawa ne fa aka yi kwamishinan 'yan sanda mai mutunci na yanzu, aka yi DPO a cikin Dutse mai albarka, aka zo aka yi hakimai ɗaya bayan ɗaya, sarakunan Dutse kowa ya san sarakunan Jigawa ba a zalimi. Kuma sannan a zo a buɗe gidan gala a Jigawa, su zuba ido har a ringa ɓata yaran mutane, ana kawo yara 'yan shekara 15 biyar, an koma bayan gari ana iskanci, har da ɗauka gida a basu azai. Wannan wace irin rayuwa ce? Waye ma mai gidan da ya ɗauka ya basu? Ni so nake ma in ji mai gidan da ya aje su.
Me sunan shi ma? Wannan kyamararren gawa ta kira mi.
Wani busasshe haka ne.
Ciyaman ɗin banza, ciyaman ɗin mahaukata.
Har kuɗin mota yake mana. Yanzu ma kaga wannan kayan, sati zan je ne a can dan tattare gaba ɗaya na koma can.
Ni fa na san ciyaman ɗin, har cikiyar mata yake bayarwa a kamar 'yan mata, zai bada kuɗin mota. To ku je ku yi lalata muku tarbiyya zai shi ya nemi gyara tasa, duk da na san ba iya riƙe aure ma yake ba. Ciyaman ɗin local government shi ne gaske. Ciyaman na gidan gala ya ci uwarsa. Ciyaman ɗin banza nan, kwabararren banza dofi.
Gaskiya dai.
Sigari ma ta kai shi.
Gaskiya ne.
Ka je gidan ka gani, 'yan shekara 12, 15 za ka gani a cikin gidan. In dai ba da sa hannun gwamnati ake da, ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abu. Ni dai a yanda nake ganin abin da ba zai yi a zuba ido a dinga iskanci ganga ganga, an zuba musu ido kawai an ɓata jiha. Duk rigingimin da ake, ka taɓa ji an yi a Jigawa? To ai riƙe Allah da annabinsa. Kuma in gala ce mai tsafta, ka je Kano ka ga yadda ake gala mai tsafta. Ba za ka ga yarinya 'yan shekara 12 ba, sai dai daga shekara 30 zuwa sama, kin mallaki hankalin kanki. Amma nan tarkon alƙali, ku ja mana zagi a jihar mu, ku ja mana cin mutunci, ku ja mana wulakanci. Allah ya isa wallahi. Duk wanda ya buɗe gidan galan nan, Allah ya tsine mana albarka kowai a watsa shi. Kuma mu za mu zuba ido, kuma za mu yi wa sarakuna magana. Allah da za su je saƙon mu, kuma za su ɗau mataki akai. Sati ɗaya na baku, za ku ga yadda abin zai zama. Shi ciyaman ɗin gidan gala, ciyaman ɗan wiwi ne ba, yana tafa hayaƙi na fita ta bayansa, ko ya sha ko bai sha ba. Kuna na hukan banza dofi. In kun ji kun ji, in ba ku ji ba ku tafi gidan galar dan uwarku.
Gaskiya ma wani mu koma Kano, nan ne ake yin gala mai tsafta wadda zaka je ya ga Yauwa, to amma nan ba sa yin ta da doka da ka'ida.
Sahalewar hukuma.
Zaka ga yara under 8, sannan kuma in mutum ya tayi daga wasan ma ko biyan sa ba sa yi. Da haka mu gaskiya Kano za mu koma.
Kuma har dukansa ake.
Har dukansa ake, yara ƙanana fa. Gaskiya mu Kano za mu koma. Mu ba za mu iya zama a garin nan ba, tunda tsohon nan ya same mu ya gaya mana kawai mu yi amfani da abin da ya gaya mana, gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Tunda ni ma daman na gani da ido na, wannan ciyaman din nasu wani siriri kobararre yana nan, shi bayi da mutunci. Wannan ni ban ma sanya aka yi ma ya zama ciyaman ba.
Wannan magana tsohon dole mu ɗauke ta, ba mu sani ba ma ko aljani Ban taɓa ganin shi ba, ba ma ce ba ma ko aljani ne.
Kawai shine wallahi. Mu dai mu tafiyan mu mu kawai ku zo mu tafiyan mu.